Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye. A kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan daga cikin wasu hanyoyi da za ku yi amfani da wasu ‘ya'yan itatuwa ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda wasu abubuwan ma za mu ga na amfani ne, amma sakamakon rashin sani sai dai ya zamana mun zubar da su ko kuma mun bar su a gidanmu ba tare da muna inganta su ba, kuma muna adana su, muna amfana da su. Wanda wani abun za ki ga kina tare da shi a gidanki, musamman mata kenan, za ki ga kina tare da abun nan a gidanki, amma kuma sai ki ma zubar da shi ko kuma wata ta zo ki bata shi, saboda ba ma ki san wani irin amfani za ki da shi kuma ki magance matsalolinki da shi ba, ba tare da kin sha wata wahala ba. To hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu buɗe wannan channel ɗin, kuma ya zamana muna kawo irin waɗannan abubuwan wanda mutane za su amfana da su kuma su yi amfani da su su magance matsaloli a gida ba tare da sun sha wata wahala ba. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To yau insha Allah za mu yi magana ne akan mace da take da juna biyu, musamman idan mace ta kai wata na tun daga third trimester. Dama idan mace tana da juna biyu akwai first trimester da ake cewa wata 3 na farko, akwai second trimester da ake cewa wata 3 na biyu, akwai third trimester wata 3 na uku. Shi first trimester daga lokacin da aka ce kina ɗauke da juna biyu, kina ɗauke da ciki, wata 1, 2, 3, to shine first trimester. Wata 4, 5, 6 shine second trimester. 7, 8, 9 shine third trimester. To a third trimester ɗin nan, domin ya zama na mace ta haihu cikin ƙoshin lafiya kuma ta samu sauƙi a matsalolin naƙuda ko kuma matsalolin da mata masu juna biyu suke fama da su, to shine za ta yi amfani da wannan sirrin da za mu faɗa, wanda insha Allah in dai ta yi amfani da shi to da za ta samu waraka kuma za ta haihu lafiya cikin yardan Allah ba tare da ta sha wata wahala ba. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan abin da mace za ta yi amfani da shi a third trimester yayin da take wata 3 na ƙarshe da haihuwa da ɗaukan ciki, wata na 7 kenan zuwa 8 na 9. To abin da za ta yi ko abin da za ka mata a matsayinka na mijinta, za ka iya nemo ruman. Idan ka je wajen masu Islamic Center ko ka je wajen masu sai da kayayyakin irin su ƙamshi, kayayyakin shayi, za ka iya ce ma a baka ɓawon ruman. Ɓawon ruman. A jikin ruman wani itaciya ne wanda yana da daraja kuma yana daga cikin itaciya na aljanna wanda aka saukarwa al'umma a wannan duniya ɗin domin su amfana da shi, kuma an faɗe shi a Ƙur'ani, ya zazzo a Ƙur'ani. To yana da fa'idoji daban-daban, wanda kaɗan daga cikin fa'idojin shi shine idan mace tana ɗauke da juna biyu za ta iya amfani da shi domin ta magance matsalolin naƙuda da kuma matsalolin ta samu, ya taimaka mata, yana taimakawa wajen haihuwa lafiya. Mace za ta haihu cikin yardan Allah ba tare da wasu matsaloli da suke damun mace idan ta zo haihuwa ba. Yanda za a yi shi ne za a nemi ɓawon ruman ɗin nan. Idan aka samu ɓawon ruman ɗin nan, sai ana tafasa mata shi, ana tafasa shi, ana mata shayin shi.
Ma'ana shayin shi za a ke mata sai take sha, ko da ba kullum kullum take sha ba, amma dai a sati ta samu ta sha sau uku, ta tafasa shi shayin shi ta sha sau uku, ta tafasa shayin shi ta sha sau uku, ta tafasa shayin shi ta sha sau uku, wanda insha Allah in dai tana shan wannan shayi na ruman ɗin, to da yardan Allah duka matsalolin da ake fama da su na haihuwa za ta samu waraka cikin yardan Allah ba tare da ta sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.